A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, cibiyar yaƙi da cututtuka ta Najeriya ta dukufa wajen ganin an yi wa miliyoyin mutane a ƙasar gwajin cutar coronavirus. Muna kuma ɗauke da rahoto kan yadda cibiyar binciken cututtuka a Nijar ke gudanar da gwajin cutar ta coronavirus. Za kuma ku ga yadda hukumomi a Kenya ke amfani da wata manhajar tafi da gidanka don yaƙi da annobar fari a ƙasar. Sannan a ɓangaren casu za ku ga yadda masu tasowa a ɓangaren shirya fina-finai a Najeriya ke bullo da sabbin dabaru na ci gaba da sana'arsu yayin da wannan annoba ta coronavirus. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Taskar VOA daga birnin Washington DC. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga rahotonmu na farko. Yayin da cutar coronavirus ke ci gaba da yaɗuwa a Najeriya, cibiyar yaƙi da cututtuka a ƙasar NCDC ta tashi haikan don tabbatar da cewa an yi wa miliyoyin mutane gwajin cutar a watanni masu zuwa. Ga fasarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Yadda ake sarrafa samfurin gwajin COVID-19 a wani ɗakin gwaje-gwaje da ke Abuja. Ɗakin ya kasance ɗaya daga cikin ɗakunan da aka kafa a Najeriya domin gwajin coronavirus. A wannan ɗakin, babbar likita mai ilimin cututtuka Adama Ahmed da tawagarta suna shirya samfurin mutane da aka ɗauka kafin su saka cikin na'ura domin gwaji.
We are having two shifts now.
Ta ce a yanzu sau biyu muke aiki a rana, da safe da kuma dare, domin tabbatar cewa ana ci gaba da yi wa mutane gwaji. A daidai lokacin da suka fara yi wa al'umma gwaji, samfuran da aka ɗauka na mutane da yawa na shigowa ɗakin gwaje-gwaje. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe a Afirka waɗanda gwajin COVID-19 da suka yi ƙalilan ne. Mutum 11,000 ne kawai aka yi wa gwaji a watan Mayu, lokacin da Shugaba Muhammadu Buhari ya sauƙaƙa dokar hana fita ta mako 5. Amma wasu alƙaluma na baya-bayan nan sun nuna yadda aka yi wa mutane sama da 195,000 gwaje-gwaje ya zuwa yanzu. Wato an samu ƙari sosai daga alƙaluman baya kenan.
We are using every machinery that we have. We are using the Cobas.
Muna amfani da duk na'urorin da muke da su. Muna amfani da Cobas da Abbott da kuma GeneXpert kan ƙarin wanda muke amfani da shi yau da kullum. Kuma mun inganta ɗakunan gwaje-gwaje fiye da lokacin da muka fara. A watan Yuni kaɗai mun inganta ɗakunan gwaje-gwaje 14. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC na aiki da ɓangarori masu zaman kansu domin isar da gwajin ga ƙarin mutane. A watan Maris wata ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyi ta ƙaddamar da wani shiri mai taken Gamayyar Yaƙi da COVID ko CACOVID domin samar da kuɗaɗen da za a yi wa mutane gwaji da kuma ba su magunguna. Ƙungiyoyi da ke aiki ba don riba ba irin su Flying Doctors su ma suna ƙoƙarin samar da wuraren gwaji.
It reduces the need to continually change PPE because obviously they don't have that.
Hakan na rage yawan lokutan da ma'aikatan jinya za su dinga sauya kayan kariya da ake ba su, saboda ba sa yin mu'amala da marasa lafiya kai tsaye. Mun lura saboda ba sa nuna damuwa lokacin da ake gwada su, kuma hakan ya taimaka wajen yin gwajin cikin gaggawa. Duk da cewa a kullum mutane na ci gaba da kamuwa, mutane da dama a ƙasar ba su yarda cewa cutar gaskiya ce ba.
For me, I'm not trust the coronavirus dey for Nigeria.
Ya ce ni ban yarda akwai coronavirus a Najeriya ba.
Country dey coronavirus dey, amma but Nigeria no coronavirus.
Na yarda da cewa akwai ta a wasu ƙasashe, amma gaskiya babu ita a Najeriya.
Some people wey dey leader Nigeria people, they take the thing like
Ina ganin wata hanyar samun kuɗin gwamnati ce kawai. Hukumomin Najeriya na sa ran yi wa mutane miliyan 8 gwaji a cikin shekara ɗaya. Amma sun ce rashin kayan gwajin a duk duniya da kuma rashin yadda a Najeriya zai iya janyo cikas.
Har yanzu muna kan batun gwajin cutar ta coronavirus ne, amma a Nijar, inda wakilinmu a Yamai Yusufu Abdullahi ya samu damar ziyartar cibiyar binciken cututtuka ta ƙasa wacce yanzu ta mayar da hankali ga ayyukan cutar coronavirus. Ga rahoton Yusuf ɗin.
An dai kafa cibiyar ta gudanar da binciken cututtuka daban-daban da ake kira CERMES a cikin shekarar 1980.
Cibiyar tana ƙarshen ma'aikatar ministan kiwon lafiyar Nijar. A wannan lokaci da duniya ke fama da annobar cutar COVID-19, akasarin ayyukan cibiyar ta CERMES sun karkata ne ga gudanar da gwajin cutar ta COVID-19. Wannan shine sashe na musamman na cibiyar ta CERMES da ke a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar da ake gudanar da gwajin na cutar ta COVID-19.
Shi laboratoire shine dai inda za ake ba da ake tantance lalle malatin ga da kwai shi ko babu. Inda duk a wajen likitoci baya a gane, sai an auna a laboratoire ake sanin lalle dan malatin ga yana da corona ko baya da. Kenan mu nan aikin mu shine na awon nan da za a yi. Awon nan kun ga dai kayan aiki iri-iri da gare mu wanda na zamani wanda suke gwada lalle za su ba mu mu tantance mu san da dan malati yana da corona ko babu.
Duk da cewa a 'yan kwanakin nan ana samun ƙarancin masu kamuwa da cutar ta COVID-19 a Nijar, jami'an cibiyar ta CERMES na ci gaba da gudanar da aikin su kamar yadda suka saba.
An yi aiki wani lokaci cikin wahala, amma yanzu ko da sauƙi, tunda a lokacin nan ana samun mutane da yawa wanda ake ɗauko prelevement ɗinsu a zo. Kuma yadda mun ka fara abubuwan, an ɗauki matakai ƙwaƙwari saboda kada mutane su samu su ɗauki ciwo wurin yin wannan aiki. Shi yake sa yana ɗaukar lokaci kamin a ƙare da shi. Daga baya kuma aka ɗan samu aka canza adaloli waɗanda su ma suna matakai ne na kirki wanda suke kare mutane masu aiki daga wannan masu aiki wannan wuri saboda kasa ɗauki mata wannan ciwo. Kuma wannan matakin kuma shi yasa aka ɗan aikin ya ɗan da gaugawa.
A yanzu haka cibiyar ta CERMES ta rarraba na'urorin binciken cutar ta COVID-19 a yankuna daban-daban na jamhuriyar Nijar.
Actuellement, oui, en dehors du CERMES, on a une machine PCR au niveau donc de la région de Maradi.
A yanzu haka bayan na'urorinmu na birnin Yamai, muna da wasu na'urorin binciken a wasu yankunan Nijar uku, waɗanda suka haɗa da yankin Maraɗi da Tawa da kuma Damagaram.
On a une autre donc au niveau de la région de Tawa et une quatrième au niveau donc de la région de Zinder. Et on a fait ça de telle sorte que Niamey, au niveau donc du CERMES, on fait tous les examens virologiques provenant donc aussi bien de la région de Niamey, de Tillabéri et de Dosso.
Da farko dai a cibiyarmu da ke birnin Yamai, muna kula da birnin na Yamai, mu kuma haɗa da wasu yankunan Nijar biyu, wato Doso da Tilaberi. Na'urarmu ta Maraɗi ita tana kula kawai ne da yankin Maraɗi, ta Da Magaram kuwa ta kula da yankunan Da Magaram ɗin da Difa, ta Tawa kan kula da yankunan Tawar da Agades.
Concernant la machine qui est à Maradi, elle s'occupe uniquement donc des examens virologiques de la région de Maradi. Zinder, CERMES s'occupe de la région de Zinder et de la région de Diffa.
Duk da wannan ƙarancin na masu kamuwa da cutar ta COVID-19 da ake samu a 'yan kwanakin nan a jamhuriyar ta Nijar, cibiyar ta CERMES na gudanar da gwaje-gwajen da suka kai akalla 200 a kowace rana. Yusuf Abdullahi, taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A Najeriya kuma, kamar sauran ƙasashe a faɗin duniya, annobar coronavirus ta sauya tsarin yadda ake gudanar da kasuwanci. Arash Arabsadi ya haɗa mana wannan rahoto kan wata sana'a da wasu mata suka fara a Legas da zummar takaita yaduwar coronavirus. Sai dai kuma wannan sana'a tana fuskantar suka daga jama'a a ƙasar inda mata ke yunkurin samun daidaito.
Mafi aksarin gidaje a Najeriya mata ne ke cefanen abinci su kuma yi girki. Ta hanyar shiryawa tare da raba kayan abinci, kamfanin Easy Shop Easy Cook ya ce yana ragewa mata ɓata lokaci ta hanyar ɗaukar kayan abinci zuwa gidajensu da kuma taimaka musu ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya ta hanyar baiwa juna tazara. Saudat Salami ita ce ta mallaki kamfanin, ta ce sana'arta na taimakawa mata riƙe aikinsu, amma ba kowa ba ne yake ganin tsarin yana da kyau ba.
We encounter hostility every day. When we put out our adverts, the comments under it, you hear that you are too lazy.
Ta ce, muna fuskantar ƙalubale a kulli yaumin. Idan muka tallata kayanmu, ƙarƙashin inda mutane suke bayyana ra'ayoyinsu, sai mutane su yi ta cewa wannan lalaci ne, me yasa kuke barin wasu na yi muku cefane?
Why are you allowing someone to buy food for you? You are too lazy. This Calabar woman is going to come and take your husband from you. Why are you allowing that to happen? You know, we get that every day.
'Yar Kalaba za ta ƙwace maki miji. Me yasa kike barin hakan ya faru? Ire-iren hakan dai. Salami ta yi shekaru 14 a wannan sana'ar. Ta ce ra'ayoyin da mutane ke kafewa a yanar gizo wasu lokutan ana zarginta da sauya al'adar mata da aka saba. Ta ce wannan tunanin tsohon yayi ne, kuma kamata ya yi a ce mata da yawa suna kasuwanci ba wai aikin gwamnati ba.
The more women that are in the National Assembly, we will see things from and you have laws in place, and you can force companies and institutions to begin to recognize that this is a woman, these are her challenges, and this is how we're going to include the woman in whatever we do.
Ta ce idan aka samu ƙaruwar mata a majalisar tarayya, za ka ga abubuwa daga aikinsu, kuma za a samu dokoki da suka kamata, kuma za ka iya tilastawa kamfanoni da cibiyoyi su riƙa ɗaukar mata da muhimmanci. Waɗannan su ne ƙalubale, kuma ga yadda za a haɗa da mata kan duk wani abin da ake yi. Kuma ba ita kaɗai ba ce, Funmi Ogude ta ƙirƙiri ƙungiyar Women in Energy Network domin ƙara yawan mata a fannin harkokin mai na ƙasar. Ta ce dole a kawar da shingen da ke hana mata taka rawa a kasuwanci.
We're just not there. We're not there in enough numbers.
Ta ce, har yanzu ba mu kai inda muke so ba, ba mu kai yawan da muke so ba saboda dalilai na al'ada da kuma rashin samun kuɗaɗen da ake buƙata.
Access to financing.
Kamfanin McKinsey da ke baiwa 'yan kasuwa shawarwari ya ce a matakin da ake yanzu zai ɗauki shekaru 142 kafin mata su kamo maza. A halin da ake ciki, mata a Najeriya su ne ƙasa da kashi 6 na 'yan majalisu, kuma mace bata taɓa zama gwamnan jiha ba.
A Ghana da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma, abinci da ba a yi amfani da takin zamani wajen noma shi ba na daɗa samun karɓuwa, musamman a wannan lokaci na annobar COVID-19. Sai dai kuma ire-iren waɗannan kayan abinci suna da tsada kasancewar ba a sa ido akan farashin da ake sayar da su. Manoma a yankin dai na bullo da hanyoyin tabbatar da ingancin abinci tare da taimakon ƙungiyoyin ƙasashen waje. Ga fassarar rahoton Stacey North daga Accra.
Har ya zuwa ƙarshen shekarar da ta gabata ne masu amfani da kayayyakin abinci na halitta ko organic da ake nomawa a Ghana suka gaskata maganar da manoman suke faɗa musu cewa babu wasu magunguna da ake sakawa abincin. Domin tabbatar da inganci, manoma sun kafa wata ƙungiya mai kula da ingancin abinci da ake kira PGS a taƙaice, domin sa ido da kuma tabbatar da abincin ga masu saya.
With PGS, it's a certificate, so
Ya ce idan ka samu certificate daga wannan ƙungiya ta PGS, yana da sauƙi ka iya cewa na yi rajista da wannan ƙungiya kuma sun tabbatar da ni. Shi yasa lalle nake son wannan ƙungiyar PGS ta yi aiki. Yawan buƙatar abinci mai lafiya a lokacin annobar COVID-19 wata dama ce mai kyau da za a iya ƙara manoma da dama, in ji Abusade Olawumi Benedict.
Many people in Ghana just
Mutane da dama a Ghana sukan ce suna noman ƙwayar halitta, kana ba su da cikakken masaniya game da noman organic, don haka yana zama ƙalubale. Amma muna ganin lamarin na ɗaukar sabon salo a lokacin COVID-19. Mutane da dama suna son su tabbatar da abincin da suke ci da aka saka alamar organic lallai an noma ne da ƙwayar halitta.
that has been labeled organic is organic.
Wata mai shagon abincin lafiya da ake shigowa da su, amma a Safueje, ta ce sautari a cikin wannan lokaci mutane na tambayar abincin cikin gida na ƙwayar halitta.
People feel more comfortable just immediately looking.
Mutane na samun natsuwa da zarar sun ga abinci da aka saka masa alamar organic, yana kwantar musu da hankali. Akwai wani nau'in abincin halitta da aka amince da shi a Ghana, amma idan aka kwatanta da tsarin ƙungiyar sa ido ta PGS, abincin na da tsada, kana ana tanadinsa ne saboda fitar da shi waje.
PSG will really help the farmers because a lot of farmers
Ya ce lallai ƙungiyar PGS za ta taimaka wa manoma, saboda da dama suna kaucewa tsarin tabbatar da inganci, amma idan ana tare da ƙungiyar PGS ana samun komai da sauƙi da ra'usa a cikin jin daɗi. A ƙasashen Afirka ta Yamma, manoma daga Benin da Burkina Faso da Najeriya da Senegal da kuma Togo suna amfani da tsarin kula da ingancin na PGS. Ƙungiyar haɗaka ta ƙasa da ƙasa ta masu noman halitta tana goyon bayan wannan tsarin daga wani aiki mai samun tallafin ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Holland.
Tun daga ƙarshen shekarar da ta gabata wasu farin ɗango suka fara addabar wasu sassan Kenya, kuma yanayi ya taimaka wajen yaɗuwar farin a faɗin ƙasar. Arash Arabasadi ya yi nazari a game da wata sabuwar manhajar tafi da gidanka da ke agazawa hukumomi bin diddigin farin don magance su. Ga fasarar rahoton nasa.
Wani farin ɗango masu yawa na barazana ga samar da wadataccen abinci a Kenya. Tun daga ƙarshen shekarar 2019 ne damunar ƙarya gami da mahaukaciyar iskar cyclone suka taimaka wajen bazuwar farin ɗangon, lamarin da ya taimaka musu wajen ƙyanƙyasa har tsararraki uku.
I go look for locusts where they are.
Ya ce, "Ina fita neman inda waɗannan farin ɗango suke, idan na gano inda suke, sai na kawo rahoto. Ina ɗaukan hotonsu, sannan sai na yi bidiyon yadda suke yawo, kana na baiwa hukumomi shawarar irin nau'in maganin da za su yi amfani da shi." Achilo Christopher yana aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya ne a matsayin ƙwararren jami'i mai bin diddigin farin ɗango. A nan Turkana, yankin Kenya da ke fama da fatara, yana amfani da wata manhajar tafi-da-gidanka da ake kira e-locust wajen bin sahun farin tare da rubuta bayanai.
Aikin da yake gudanarwa na taimakawa ma'aikatan hukumomi kamar Gabriel Okata.
The scouts in the field help us.
Ya ce, "Masu bin diddigin fari suna taimaka mana gano inda farin suke da taimakon wannan manhajar. Waɗannan bayanan suna taimaka mana wajen sanin irin tanadin kayan aikin da za mu buƙata da tsara yadda za mu yi maganinsu gami da sa ido." Aiki mai mahimmanci ana ɗaukarsa a matsayin ɓarnar da farin suka yi wa amfanin gona.
One locust eats and food equals to its weight.
Ya ce kowace fara na cin abinci kwatankwacin nauyin jikinta. To ka tuna idan ka sami miliyoyinsu, babu abin da za ka iya gani sai su. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga sauran bishiyoyi tamkar babu komai jikinsu. Hakanan ma idan suka faɗi gonaki, suna cinye amfanin gonakin. Don haka lamarin na da tasiri matuƙa akan samar da wadataccen abinci. Da irin taimakon da Christopher yake bayarwa da sauran masu bin sahun fari, hukumomi za su samu damar tsara irin matakin ɗauka again. Da irin taimakon da Christopher yake bayarwa da sauran masu bin sahun fari, hukumomi za su samu damar tsara irin matakin ɗauka na gaba na yaƙar farin ɗangon da ke ɓarnata amfanin gona a Kenya.
A Nijar, wata ƙungiya mai zaman kanta tare da tallafin Amurka wacce take assasa harkar noma da sauran abubuwan da suka danganci wannan fanni ta baiwa 'yan jarida horo a jihar Tawa. Ga rahoton da wakilinmu Haruna Mamman Bako ya haɗa mana.
Albarkacin ayyukan raya hilayen noma a waɗansu jihohin jamhuriyar Nijar, musamman dam ɗin Birnin Konni, Millennium Challenge Account Nijar da ke aiki da tallafin hukumar raya ƙasashe masu rauni ta ƙasar Amurka MCC, Millennium Challenge of Corporation, ta shirya wani ba da horo wa 'yan jarida na jihar Tawa a garin Birnin Konni.
Dalili wannan horon shine muna son kun san wanga aiki da fara na gandare shekara 2 da rabi. To kuna tuni yau shekara 2 mun zo mun ba da wani horo, amma yana da kyau mu zo mu shaida ma 'yan jarida da zan suna wakilan mu wajen talakawa, wajen al'umma, saboda mu faɗa musu inda aka kwan bisa ga ita yadda aikin da muke cikin gandari da kewayen Konni. Yana da kyau ku san mu kike yi don ku gaya mutane abin da muke inda aka kwan. To kaga maksudan zakko mu nan gari cikin garin Konni, kuma bayan wannan horon in kun lura kun bayan wannan horon bisa harkar aikin da muke yi, kun mun ba da su horo wanda ya zan bisa ta yadda aikin jarida na cikin garin Konni. Kenan muna son mu yi kokowa da yaƙi bisa ga mugun labari, labari wanda bai da kai bai da gindi.
Su ma 'yan jarida da suka sha horo daga Millennium Challenge Account na Niger a cikin ayyukan raya hilayen noma na Birnin Konni sun nuna gamsuwarsu game da irin faɗakarwar da suka samu a wurin wannan taron.
Sosai sosai muka gamsu da horon da aka bamu, domin akwai wasu abubuwan da ba mu sani ba a can farin, yanzu an ba mu haske bisa gare shi. Baya da haka kuma an ƙara ba mu haske bisa ga aikinmu na 'yan jarida, yanda ya kamata mu ba da labaru, kenan labaru mai kyau wanda muka tabbatar da gaskiya ne shi ne ya kamata mu ba al'umma. Kenan gan mu je mu ɗauki labarun da ba shi ba, ko kana zato an yi kaza ko ka ji an ce ka je ka ba da shi.
To gaskiya yana amfanin mu wurare da dama, tunda bisa ga abin da ya shahi ba da labaru, dole ne mutum idan zai tai neman labaru ya nemi sanin bisa ga menene ya kamata ya yi tambayoyin shi, sannan waɗanne mutane ne ya kamata ya yi ma tambayoyi bisa ga wannan fannin da ya ɗauka. Sannan baya ga haka kuma akwai kama bisa wannan zamanin da muke ciki na yanar gizo, mutane suna yaɗa abubuwa na ƙarya, mutane suna hawa bisa gare su suna aiki da su. Shi kuma abin da ya kamata mutane su gane idan suka ga irin wannan abubuwan, ya kamata su tsaya su yi bincike, su ga abubuwan nan shin eske relaman gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba. Kenan hakan ga yana kawo wa sauƙi ga tafiyar da rayuwar mu ta yau da kullum.
Ba da horon wa 'yan jarida ya shafi jihohin Tawa, Doso, Maradi da Niamey, inda bayan Birnin Konni a cikin jihar Tawa sai jihar Maradi kamin Niamey bayan an soma da jihar Dosso. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A lokutan zaɓe a Amurka, akasarin Amurkawa suna yin tattaki ne zuwa wajen jefa ƙuri'unsu da ke cikin unguwannin da suke zaune. Amma bisa dukkan alamu hakan zai sauya zuwa lokacin zaɓen gama gari da za a gudanar a watan Nuwamba, inda ake sa ran miliyoyin mutane za su kaɗa ƙuri'unsu ne ta hanyar aika saƙonni Sakamakon annobar COVID-19. Yayin da yin hakan zai kawo wasu mutane sauƙi. Shin menene alfanu da kuma haɗarkan da ke tattare da kaɗa ƙuri'a ta wannan salo? Ga fasarar rahoton Michelle Quinn.
Lokaci ya yi ga jami'an zaɓe a duk faɗin ƙasar Amurka na shirya wa tunkarar muhimmin al'amarin, wato ranar babban zaɓen shekara ta 2020, sa'ad da miliyoyin masu zaɓe za su yanke hukunci akan wanda zai kasance shugaban ƙasa na gaba. A wannan shekara, jefa ƙuri'a na fuskantar babban ƙalubale sakamakon annobar coronavirus. Matakin da aka ɗauka kuma shine mafi akasarin jihohi za su faɗaɗa hanyar zaɓe ta aikewa da wasiƙu.
If we assume that somewhere between 65% and 75%
Ya ce idan muka kaddara cewa tsakanin kashi 65 zuwa 75 cikin 100 na ƙuri'un da za a jefa a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar nan ta 2020 za a yi su ne ta hanyar aikewa da wasiƙu, hakan na nufin kimanin ƙuri'u miliyan 90 zuwa miliyan 105 ne za a kaɗa ta hanyar wasiƙu. Wasiƙun kenan za su yi yawa ƙwarai da gaske. Hakika akwai ƙalubale mai yawa a ɓangaren kayan aiki da tsaro ga tsarin zaɓe ta hanyar aika wasiƙa, da ya haɗa da rajistar masu zaɓe da kuma samar da sahihan takardun jefa ƙuri'a ga masu zaɓen.
Sometimes you hear talk as if blank ballots are simply being sent out into the world almost willy-nilly, without control.
Ya ce wasu lokuta za ka ji zancen kamar za a aika ne da emtin takardun zaɓe haka kawai ba wani tsari na kulawa da su.
And that's simply not the case.
To amma ba haka lamarin yake ba. Akan buga takardun zaɓe ne musamman ga kowane yanki, ɗauke da lambar mazaɓa da wasu muhimman bayanan sirri da suka shafi kowane mutum da aka yi rijistarsa. Bayan zaɓar 'yan takara, masu zaɓe za su aika da takardar da suka jefa ƙuri'unsu ta hanyar wasiƙa ko kuma su kai su a wasu cibiyoyin tattara zaɓe. Daga nan ne manhajar zaɓe ta ƙasa za ta soma aiki. Na'urori za su ɗauki hoton katin jefa ƙuri'a domin tabbatar da cewa sa hannun mai zaɓe a katin ya yi daidai da wanda mazaɓar take da shi a rijista. Na'urar ɗaukar hoto za ta kuma ɗauki hoton katin zaɓen, daga nan a soma ƙirga. Duk wata matsala kamar rashin sa hannu ko sa hannu ba daidai ba, ko wata alama ko layi a katin zaɓen, za a gabatar da su ne ga jami'ai domin su yi nazari a kai.
It's like a factory floor, right? They keep getting outsourced.
Lamarin ya so ya yi kama da wani kamfani. Za a ci gaba da shirya takardun zaɓen bisa tsarin da ya dace domin dole ne mu tantance sosai da sa hannu. Masu zaɓe kan iya bibiyar yadda ƙuri'unsu ke tafiya, tamkar yadda za su iya ganin tafiyar kowane saƙo da suke aikawa idan aka isar da shi ta hanyar saƙon wayar salula ko manhajar bibiyar ƙuri'a. Ana yin aikin ne a sirrance. Akan cire takardun zaɓen ne daga cikin ambulan a lokacin da ake ƙirga su.
The voters' personal information and the concreteness of their reality have been physically dissociated from each other.
Ana rarrabe bayanan masu zaɓe da kuma tabbacin ingancinsu. Hakika wannan muhimmin al'amari ne ga dimokuraɗiyyarmu ta ɓangaren kare mutunci da sirrin katin jefa ƙuri'a.
That's a really critical step in our democracy in terms of protecting the secrecy and the privacy of the vote.
To sai dai jefa ƙuri'a ta hanyar wasiƙa ba shi ne maslaha ba, domin ba kowa ne da ya jefa ƙuri'a zai yi dace a ƙirga ƙuri'arsa ba.
They arrive too late, or more importantly, they're postmarked too late, or the voter didn't sign the envelope, or the signature doesn't match sufficiently the voter signature.
Ƙuri'un sukan isa a makare ko kuma musamman a makara wajen aikewa da su, ko kuma mai zaɓe bai sa hannu a kan ambulan ba, ko kuma sa hannun bai dace da sa hannun da ke kan takardar rajista ba. A wannan shekara an faɗaɗa damar jefa ƙuri'a ta hanyar aikewa da wasiƙa. Gundumomi za su tuntuɓi masu zaɓe domin su sabunta sa hannu idan akwai wata matsala. To amma duk da waɗannan sauye-sauyen, Alexander na da damuwa akan wani rukuni na jama'a, wato matasa da sababbin shiga zaɓe.
They have three strikes against them. They are unfamiliar with voting.
Suna fuskantar ƙalubale uku a gabansu.
They are not very familiar with how the U.S.
Ba su da masaniya akan yin zaɓe, ba su san yadda tsarin aikewa da wasiƙu na Amurka yake aiki ba, haka kuma ba su cika yin aiki da sa hannu ba.
Postal Service works, and they're not used to making a signature.
Duban lokaci, bitar rijistar masu zaɓe da aikewa da saƙonnin faɗakar da jama'a akan yadda ake jefa ƙuri'a ta hanyar aikewa da wasiƙu su ne ayyukan da jami'an zaɓe suke yi a halin yanzu. Wasu na gargaɗin cewa samun sakamakon zaɓen na ƙarshe kan iya ɗaukar tsawon makonni bai fito ba.
Sai zangon shakatawar Taskar VOA, wato Casu. A Najeriya, matasa masu shirya fina-finai suna jan hankalin ƙasashen ƙetare, yayin da a ɓangare guda kuma masana'antar fim ta Najeriya take ci gaba da fama da ƙalubale sakamakon annobar COVID-19.
Daidaita al'amuran masana'antar fim mafi girma ta biyu wajen kiyaye bayar da tazara ya janyo wa masana'antar babbar asara. Sai dai kuma hakan yana daɗa fito da fasahar da ake da ita. Ga fasarar rahoton Ifiok Etang daga Jos a Najeriya.
Yaran nan masu wasan barkwanci kuma 'yan gida ɗaya da ake kira Ikorodu Boys sun karaɗe shafukan sada zumunta a watan Yuni bayan da suka yi wani bidiyo da ke kwaikwayon fina-finan Hollywood. Dandalin shirya fina-finan Nollywood na Najeriya ya bullo da nasa dabarun gudanar da ayyukansa a wannan lokaci na annobar COVID-19. A cewar jarumi Bashir Datti, annobar coronavirus ta sa ya tafka asara.
This is my first set since this corona thing started. And what I experienced today is
Ya ce wannan ne karan farko da na fito aiki tun bayan da aka fara coronavirus, kuma babu sauƙi a ciki.
it's not an easy task. We just learn to live with the virus, and life goes on.
Ya zama dole mu saba rayuwa da wannan cuta, domin idan ka ce ba za ka fita aiki ba saboda tsoron wannan cuta, babu wata sana'a da mutum ya sani sai shirya fina-finai.
So we need to adjust ourselves and keep on going, because if you said because of the fear of the coronavirus, you will not come on set, you have nothing to do apart from filmmaking.
Masana'antar Nollywood ita ce ta biyu wajen shirya fina-finai a duniya bayan Bollywood ta India. Takan kuma samar da sama da ayyukan yi miliyan 1 ga jama'a. Sai dai annobar coronavirus ta sa an rufe gidajen sinima a duk faɗin duniya, lamarin da ya tilasta wa furodusoshi jinkirta haɗa fina-finai.
Recently, there's been this whole conversation about what is going to happen, what are filmmakers supposed to do, and we're having this conversation that right now, before you get on set, you have to test your cast members.
Ya ce a 'yan kwanakin nan an yi ta magana kan abin da zai faru, me masu shirya fina-finai ya kamata su yi.
You have to isolate them in a particular place for maybe 14 days and all of that before you get on set.
Mun yi ta tattaunawa kan cewa sai an gudanar da gwajin cutar ga duk wanda zai bayyana a wajen shirya fim, kuma sai ka ware su a wuri guda har na tsawon mako 2 kafin ka fara aiki.
So there's been a lot of spike in the budget that filmmakers would normally spend.
Hakan ya sa kasafin kuɗin yin fim ya ƙaru matuƙa. Wannan annoba ta sa daraktoci da dama sun rage adadin fim ɗin da suke shiryawa. Sai dai ga William Chidube da ke da burin ganin ya zama wani abu a harkar haɗa fim, wannan wata dama ce da mutum ya kamata ya amfani da ita.
We can always all multitask, we can do a lot of things, especially now you don't have the luxury to deal with a large crew.
Ya ce za mu iya yin abubuwa da dama, musamman idan ka yi la'akari da cewa ba ka buƙatar tara dandazon jama'a.
You can begin to do
Hakan zai baka dama ka yi abubuwan da ka fi ƙwarewa a kai.
strong,
Misali, idan ka iya tace fina-finai da ɗaukan fim, duk sai ka yi kai kaɗai.
you're good at editing and you're good at shooting, but so you do the both of them.
A cewar Umar Turaki, wanda ke ba da umarni da rubuta labari, sanin yadda za a ba da tazara na da muhimmanci a yaƙi da cutar COVID-19.
So what's to stop a group of people, writing a story around maybe a particular piece of scenery, particular hill, around a particular tree, and using that.
Ya ce me zai hana matasa yin labari akan wani yanayi ko a wani tsauni ko wata bishiya? Ni a ganina abu mafi muhimmanci shine mu ƙalubalanci kanmu wajen yin rubutu ko ƙirƙirar wata dabara wacce za ta ba mu damar yin aiki ta yadda ba za mu saka kanmu cikin haɗarin kamuwa da COVID-19 ba.
But really, I feel like the most important thing is to be able to challenge ourselves in terms of the writing and in terms of conceptualization, in a way that allows us to produce work that doesn't expose us to the dangers of COVID-19.
Duk da cewa dandalin shirya fina-finan Nollywood na Najeriya ya jijjiga sanadiyar wannan annoba, masu shirya fim a Najeriya na da ƙwarin gwiwar cewa akwai 'yan dabarun da za a iya yi domin farfaɗo da harkar shirya fina-finan.
Masu kallo, iya abin da taskar tamu ta kunsa kenan a cikin shirin Taskar VOA na wannan makon. Zuwa makon gobe idan Allah mai iko ya bamu dama, za mu dawo da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Idan kuma akwai buƙatar sake kallon wannan shirin Taskar VOA da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Muna godiya gare ku dukkanin masu kallon shirin Taskar VOA a kowane mako da ma duk waɗanda suka taimaka ta hanyoyi da dama har shirin ya zo gare ku. Kamar kullum dai, ni ce Aisha Mu'azu daga birnin Washington DC. Kada a manta a kiyaye wanke hannu akai-akai, sanya takunkumin rufe baki da hanci idan za a fita, sannan a tuna cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ma'assalam.